Abu biyar da mace ba ta so a gun namiji. Na farko, mace ba ta son peaceful man. In kai peace ne, kai kullum kana son peace a relationship, to ba za ka samu ba. Saboda mace idan baka creating drama a relationship ɗin, ita ma za ta ji gaji da kai, ta rabu da kai. Na biyu, mace ba ta son ƙazami. In dai baka ƙazami, baka tsafta, baka gaye, baka sa turare, baka gyara jikinka, baka kwalliya, mace ba ta son irin namijin nan. Ƙazami ba ta son shi. Na uku shine mace ba ta son namijin da kullum a a a Mr. Yes, baya iya cewa a'a, saboda yana tsoron zai rasa ta, yana tsoron za ta ji haushin ya ce mata a'a. Kullum yana ce mata yes. Mace ba ta son irin wannan namiji. Na uku shine mace ba ta son namiji mai surutu, mai yawan surutu, yana bayyana sirrin shi, yana gaya wa mutane, yana gaya mata komai. Za ta ji daɗi amma za ta ji kuma ba ta yarda da kai ba. Soyayya da kai zai ƙare. Mace ba ta son irin namijin nan. You understand? Mace ba ta son namiji mai yawan faɗin sirrinsa. Komai sirrinsa yana faɗin sirrinta, yana gaya mata. Za ta gani in kana gaya mata sirrinka gaba ɗaya, kuma kana gaya mata, kana da yawan surutu. Mace ba ta son mutum namiji mai surutu. In kai yawan surutu, mace za ta ji gaba ɗaya ka ishe ta kawai, yanzu ba ta son ka. Mace tana son namijin da yake gina kansa, ba ta son namijin da yake gina ta. Idan ka gina mace, yanzu baka da shi, za ta rabu da kai, za ta koma wanda ya gina kansa. So mace tana son namiji mai neman kuɗi, mai sana'a, mai gina kanshi, yana da mota, yana da gida, yana da komai, kana gina kansa. Ka fi damuwa da kanka da 'yan uwanka, za su damu da kai. In ka damu da ita, ka yi komai mata, ka yi mata komai, kai kai ta haji, kai kai mamanta, kai ba babanta jari, yanzu baka da shi, ka gina ta, za ta rabu da kai ta koma gun wanda ya gina kanshi. So mace ba ta son irin wannan ɗa namiji. Na huɗu shi, mace ba ta son namiji mai alfahari. Ina da kaza, ina da kaza, mai alfahari mace ta tsane shi. Idan kana da alfahari, yanzu mace za ta yi hating ɗinka. Mace ba ta son namiji mai alfahari kwata-kwata. Na biyar but not the least shine macen da ba ta son namijin da yake son ta 100%. Namijin da ba ta girmama shi amma har yanzu yana tare da ita. Mace ba ta son wannan. In dai kana son ta 100%, mace za ta rabu da kai. Mace ta fi so ta nuna maka soyayya, amma kai ka nuna mata 100%, ba za ta so ka ba, za ta ji kuma yanzu ta same ka. Abun da mace ta samu da sauƙi ba ta mutunta shi, ba ta ɗaukar shi da daraja. Duk wanda yake son littafi na dokokin soyayya, yanda ake hira da mace a bata dariya, dokokin soyayya, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka fahimci mace, yanda za ka samu kwarjini, yanda za ka ba da tazara a soyayyanka, yanda za ka tare mace, yanda za ka tare mace, me za ka gaya mata, you understand? All this littafi ina da shi. Duk wanda yake so ya min magana, ɗauki namba na a sama, ya min magana a WhatsApp. Kana neman ƙarin bayani, ka ɗauki namba na a sama ka min magana, zan gaya maka, zan maka bayani in sha Allah. Allah sa mu dace.